Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zamanin mu a yau kashi na 11. Inna Shatu tana zaune cikin inuwar cediya daure da kirjinta, kanta babu dan kwali, kitsan kanta yayi biji-biji, hawa cucurewa yayi a guri ɗaya. Abin ba ko kyan gani. A fusace da mige ta nufi tsoro, kafar ta ko takalmi babu. Waye ne yake min sallama sai ka ce na ci bashin uban wani? Duk da Malam Garbaji ya ji abin da ta faɗa, bai damu ba, domin duk wanda yake cikin ƙauyen ɗan haye ya san bakin hali irin na Inna Shatu. Ni ne Malam Garbaji. Yarinya na tsinta a cikin kwata shine na taimaka na kawo miki ita. Da sauri ta faɗa tsoro a tunanin ta ce, sai kawai ta yi arba da Rahi akan kafaɗarsa. Ba ta da bambanci da matacciya. Amma wallahi Malam Garbaji ka cuce ni. Sannan da ji ka ce yarinya na zaci yar wuri na kake nufi, ashe wannan baka annoba ce. Wallahi da ka sani da ka bar ta can ta mutu, dan ni ban ga amfanin ta ba. Subhanallahi Inna Shatu. Da hankalinki ko yake faɗa irin wannan maganar? Kafa ki manta, yarinya nan mareniya ce. Hakkin kula da ita yana rataye a wuyanki. Daidai da ƙwarar zarra kika cuce ta sai Allah ya bi mata haƙƙinta. Kai Malam Garbaji, sauƙi ta nan ka bace min daga gani tun kafin ne maka ihun kwarto, na ɓata maka suna, ni aure na ba wani abu ba ne. Yanda Malam Garbaji ya ga ta kankance idanuwa da bala'i da masifa, ya tabbata za ta aikata abin da ta faɗa, saboda haka ya shimfiɗe Rahi a ƙasa, ya fice abinsa. A cikin zuciyarsa ko babu kalar tsinuwar da bai yi wa Inna Shatu ba. Tana ganin ya fita, ta saka fata daidai gefen cikin Rahi, ta ɗauke ta da mugun shuri. Tana bambamin faɗa, shege yarinya tsinanniya mara amfani. Duk sanda zan ɗora miki talla sai kin jawo min asara. To wallahi azumi yaukin kai na bango. Dan sai na miki dukan a kawo a gidan nan. Rayuwar ta tsananin azabar shuri da Inna ta yi mata ya saka ta murginawa ta yi da ciki. Tsabar raɗi da azaba kasa kuka ta yi. Inna Shatu ta kama kafarta, ta ja ta ƙi ta nufi cikin gida da ita. Kamar ta jawo dabba ba mutum ɗan adam ba. Kai sai turken awakinta ta nufa da ita, turken da babu akuya ɗaure ta jawo igiyar, ta kama kafar Rahi ta ɗaure. Amma ban fusace ta nufi cikin rumfa, ta ɗauko wata ƙatuwar sanda gora. Ta shiga laftawa Rahi, dukan ta kawai take yi, babu ji babu gani. Cikin dasashewar murya Rahi ke ihun neman taimako, kasancewa murya ta dasashe ba ta fita sosai. Shi ya saka maƙota ba su jiyo ta ba. Duk da kusanci ba lallai ne su taimaka mata ba, don kowa yana tsoron bala'in Inna Shatu. Sai kawai Rahi ta saddakar, domin kuwa ta san yau kwananta ya ƙare a duniya. Inna Shatu kashe ta za ta yi. Sai da Inna ta ga Rahi ta suma, sannan ta daina dukanta, ta yi kwafa haɗa da komawa cikin inuwa. Ta zauna ta ci gaba da tsinewa Rahi, tana rantsuwa sai ta biya ta kuɗin aurenta. Yadda da Maryamu ta ga rana, haka ta ga dare, ko kaɗan bata rantsa ba. Akan kunnenta aka yi asalatu har aka kammala sallah asuba, bata iya motsawa daga gunda take ba. Tsaba kukan da ta idanuwanta sun kumbura, sun yi luhu-luhu, kamar mai ciwon idon Apollo. Gaba ɗaya ji take kamar duk mutanen duniya ne suka juya mata baya. Babu abin da yake mata daɗi a faɗin duniya. Tun daren jiya da ke son ta tashi ta koma bedroom, sai dai rashin ƙwarin jiki ya hana ta. Duk lokacin da ta yunkura da nufin miƙewa tsaye, sai wani irin jiri ya kama ta. Dole ta koma ta kwanta. Ga sanyin tayar suna huda fatar jikinta. Haƙoranta suna ɗiwa alamar ta kamu da zafin zazzaɓi. Bayan Aba ya kammala wani azkar ɗin da yake a kowace safiya a masallaci, yana shigowa gida kai tsaye ɓangaren Maryama ya nufu, domin daren jiya da ita ya kwana a ransa. Subhanallah, Maryama baki da lafiya ne? Aba ya faɗa sa'ilin da ya arba da ita kwance. Kana cikin sauri ya ƙara so ya kama tsintsiya hannunta. Jin da hannunsa ya taɓa nata hannun, ta saki ɗan marayan kuka kafin ya shiga ta taɓa jikinta. Ya ji ya ɗauki zafi, bai tsaya sauraron kukan da take rera masa ba. Ya sunkuya ya ɗauke ta, ya nufi cikin bedroom ɗinta ya shimfiɗe ta akan gado. Cikin da kulawa ya dube ta ya ce, "Ki yi haƙuri Maryama, na san abin da na faɗa daren jiya dole ya ƙona miki rai. Ni ma na faɗa ne bisa ɓacin rai. Insha Allah zan tsaya miki hakki samu lafiya, kin ji?" Wata uwa harara ta banka masa kafin cikin tuƙuƙi da ɓacin rai ta fara magana. Damuwa kai da ni? Ba ka yi sabon aure ba? Na gama wahala da kai, amma ka ci amana ta ka je ka kwanta da Hamida. Ba ta ƙarasa ba kuka ya ci ƙarfinta. Miƙewa a baya, dan bai taɓa tunanin sound ɗin ƙofa da ya ji Maryama ba ce ba. Wato ɗabi'ar da ba ta yi shine za ta fara yanzu. Ɗaya daga cikin ma'ajiyar magunguna ya buɗe ya ɗauko mata na zazzaɓi, sannan ya bar ɗakin. Directly kicin ya shiga, ya kunna ruwan zafi. Kof ya ɗauka ya wanke sannan ya haɗa mata tea. Bread ya ɗauka da farfesun kifi da ya gani. Ya san ita ta saka mai aikin ta yi mata. Yana shiga ya ganta zaune tana wani sabon kukan. Kusa da ita ya samu ya zauna, ransa babu daɗi ko kaɗan. Maryama, ba na son irin abin da yake min. Yanzu da hankalinki zaki je ɓangare. Ƙara sautin kukan da ta yi sannan ta ce, "Au, yanzu ka yi sabo amarya ba da haƙƙin zuwa ɓangaren ka? Ko ka zo mu hira yanzu ba ka yi? Tun yanzu haka ka fara komai, Hamida? Yanzu hakan adalci ne? Ai bazawara ce yau kuma ta cika kwana 3, don haka ni ma sai a bani haƙƙina. Ko kuma me yasa masa ba ku da adalci? Duk wahalar da na sha da kai, shekarar mu nawa tare, na gama renanka dole ka wulaƙanta ni.
Yanzu haka kalle ni kace min gaba na yana wari, wannan wulakanci har ina. Kallon ta yake yi ba tare da ya ce komai ba, mamaki gaba ɗaya ya ɗaure shi. Da Maryama take masa kallon mara amfani, yau kuma ita ce take complain. Kamar ba zai magana ba sai kuma ya ce, gaskiya ce ba kiya so Maryama, kuma kin fi kowa sanin bana wulaƙanta mutum, ballantana ke matata. Magana kurajen gaban ki wallahi idan baki da gaske ba, ina tabbatar miki za su zama miki matsala babba. Sannan ban amince ba daga yanzu kina shan ƙwayoyin ƙara girman breast ko hips. A yadda yake ina ƙaunar ki haka. Sannan bana son kina shan kayan sanyi. Wannan al'adar da ta kunna over AC, ki daina. Domin duk abin turawa wannan da yake gani yana da side effects. Yanzu ki kalli kanki, kin sa wa kanki masifa a rai kawai saboda yarinya da babu abin da take nufin ki da shi sai alkhairi. Duba gashin kanki, ki da baki rabu da gyara kanki. Dan Allah yau baki ji bakin ki ya canja ba? Ina ci brush din shi ma fushi yake da shi. Da an yi magana ki ce ai babu mai nuna miki tsafta. Kuka kawai ta fashe da shi, shi kuma ya miƙe tsaye. To ni ma ka zo ka kwanta kusa da ni kamar yadda na ga kayi wa Hamida. Dariya ce ta kusan kubce masa, yau wata sabon gani. Matar da ta maida min ɗakin tamkar gold, yau ita da kanta ke kira na. Maryam, ke ba kiya son a dame ki, sannan ba kiya son takura. Kin ga ai bana so na dinga yi miki abin da ba kiya so. Yanzu ƙarfe 7 ta yi, zan je ne shirin office. Cikin kukan da ta rage sautinsa ta ce, to ai idan ka dawo nan za ka kwanan mun ko? Murmushi ya haƙoransa na bayyana. Insha Allah zan raba muku kwana yau. To kawai ta ce tana miƙewa tsaye. Kallon kanta ta ƙara yi, tabbas sai ta yi wannan surgery ɗin ko da kuwa da bashi ne. Don wallahi babu macen da za ta bari ta kere mata a gurin Ahmad Shema. Wanka ya gaggauce ya shirinsa cikin wata suit fara da wando ash, ya yi kyau sosai. Sajen sarge masa sun sha gyara. Wasu turaruka masu tsadar gaske ɗauko ya fesa, sannan ya saka agogonsa. Wayoyinsa ya ɗauka ya saka a cikin rigar. Kai tsaye ɓangaren Hamida ya nufa. Tana zaune guri ɗaya, ta babu daɗi take jinsa, tun lokacin da ta ga ya shiga sashin Maryama. Sallama ya mata, amsawa ta yi fuskar nan babu fara'a. Kallon ta ya ƙara matsuwa kusa da ita sosai. Samun gefen ta ya zauna ya zuba mata idanuwansa. Daga bisani kuma sai ya ce, lafiya Hamida, ko ba ki jin daɗi ne? Gaba ɗaya sautin magana sai da ta ji ta cikin jikinta. Turaren da ya saka su ne suka ƙara gigita ta. Bata san lokacin da ta shige jikinsa ba. Murmushi ya kawai duk da ya gane abin da take nufi. Ita ma kishin take yi. Cikin kamewarsa ya sa hannu ya tallafo fuskarta. Murmushin da bata san ta yi ba ta yi. An daina fushin? Ta ji kalmar tasa daga sama. To ai ba zan iya fushi da kai ba, komai naka gigita ne yake yi. Ranka ya daɗe ka siya zuciyata gaba ɗaya. Sosai ji daɗin furucin nata. Allah ya miki albarka. Akwai wani abu da yake buƙata ne? A'a, babu abin da nake buƙata. Malik ya kawo min komai ni ma jiya. Dan Allah ina neman izinin ka zan dinga shiga ina gaida mama. Shiru yayi na dan sakan sannan ya ce, ba damuwa. Ni zan wuce na gaida Sajiya. Ki kula please. Hamida kada ki yadda da kowa, ko da kuwa Hajar ce. Kirjinta ne ya buga jin wannan lafazin nashi. Miƙewa yi sannan ya wuce. Tana mai masa addu'o'in da ke saka zuciyarsa sanyi da ƙara samun nutsuwa da ita. Sai dai biya faɗin Hajiya suka gaisa. Sanin cewa dattijo ya yi tafiya ya saka directly ya wuce ɓangaren Maryama tana bacci. Ɗakin da Malik yake ƙarasa, zaune ya da shi yana danna waya. Samun kusa da shi ya zauna. Ajiyewa Malik ya sannan ya ce, Daddy na, good morning. Morning Malik. Ya aka je kai dare? Wallahi daddy an kawo mara lafiya ne kuma yana buƙatar taimakon gaggawa. Shi ya saka na daɗe. To, babu laifi. Amma na ganka da wani yaro kun shiga tare. Dan Allah Malik, ka girmama tarbiyyar da muka baka. Ba na son kana hulɗa da abokanan banza. Ka sani fa, da mu kake kusanci da su, da mu ɗabi'unka za su canza. A kula a kiyaye duk abin da Allah ya haramta. Sannan na ganka da Abbas jiya da safe. Ina fatan ba wani abin ya ce maka ba. Daddy magana aron kuɗi ya min, kuma ma na ce masa ba ni da su. To Malik, ba zan hana ka mu'amala da ƴan uwanka ba, amma yana da matuƙar kyau ka kula sosai. Ba duk mai maka dariya ba ne masoyinka ba. Ban amince ka bashi kuɗi ba, dan yanzu asirin kuɗi abu ne da ke wahalar karyewa. Yana da kyau ka kula sosai. Sannan duk a cikin su, kada wanda ya baka abinci ko abin sha ka sha. Yanzu rayuwa ta zama abin tsoro. Malik, na san shekarunka ba su kai wani abin ba, amma a matsayina na mahaifinka, dole in dinga nusar da kai. Sannan wannan askin ba na son shi Malik. Nan jikin Hausawa kake ba Turawa ba. Da yawa in suka ga wannan askin za su yi maka fassarar mutumin banza. Mutum shi ya siya wa kansa mutunci ta hanyar shiga kamala da mutuntaka. Don Allah ka sa ni farin ciki Malik, kada ka sa ni samu damuwa da kai. Na ga idan mun gama sallah asuba baka yin azkar Malik. Dama can baka yi ne ko kuma ka manta falalarsa? Azkar ɗin safe shine abin da shi dan baya so kai. Ya fi sanya maka kasala da nauyin jiki da kuma bacci mai nauyi. A daidai lokacin da kake zaune za ka yi azkar ɗin. Don haka dinga ƙoƙarin yaƙi da hakan. Shi ma azkar ɗin yamma yana da muhimmanci kamar yadda na safen yake da shi.
Masu yawan zikirin Allah su ne mafiya ƙololuwar daraja a cikin jerin darajojin al'umma. Kamar yadda Alƙur'ani ya faɗa, wannan duniya ba mu kaɗai muke rayuwa da ita ba, akwai mabambantan halittu daga jinna har dabba. Dole bawa ya kula kuma ya lura ya dinga neman tsarin Allah, don idan kai azkar ɗin baka san adadin abubuwan da Allah zai sassauta maka ba, ko kuma ma ya rage maka. ‘Yar nafila Malik ko da su ɗaya ne a rana, a dinga ƙoƙarin yi, da sadaka ko da ta ruwa ce, ka sabarwa kanka, gaba za ka ji daɗi. Allah ya maka albarka, ya saka ka a cikin shiryayyun bayansa. Insha Allah daɗi na zan kiyaye. Allah ya kiyaye. Ya faɗa yana mai hangen mahaifin nasa har ya bar ɗakin nasa. Hamida na ganin ya fita ta biyo shi harabar motarsa, hannun ta ɗauke da kwandon abinci. Kallon hannun nata yi sanda take ƙoƙarin saka masa abu ɗin mota. Hamida, nawa ne? Ya faɗa yana neman ba'asi. Ranka ya daɗe, bai kamata kana tafiya da yunwa ba. Mu ba gaban mu babu abinci ba, ai ba za mu iya girka maka ba. Allah ya tsare ya kuma kare ka ya ba da sa'a. Amin ya Allah, na gode sai na dawo. Ya faɗa yana ƙoƙarin shiga mota, ita kuma ta juya cikin gida. Wani turnukun tararin kishi ne ya tsaya wa Maryama ganin duk abin da ya faru ta wando. Wayar ta ɗauko bugu biyu ta kira Abida. Ban san me ta ce mata ba, daga ta kashe wayar. Mutala, menene da kana faɗa? Mama Boko ya ce ba zai iya aikin Hamida kai tsaye ba, saboda ba ta wasa da sallah, sannan aikin dare suke yi, kuma duk dare ba ta fashin karatun Alkur'ani. Dole sai dai ta sha da kanta, dan lokacin da ta fara shan rubutun nan komai zai canza. To ko ba ta fara sha ba ne ba. Murtala ne ya ce da alama kam, dan ban ga ta sauya ko kuma mun ji bakon abu a gidan ba. Ba damuwa, na san me zan yi. Hajara ce zaune an dafe mata kaza tana ci, dariya sosai ta shiga yi tana faɗin, Allah ya haɗa da macen da bata san kanta ba. Wata sauna gabuwa ga cikin ƙanƙanin lokaci na birgita mata ƙwaƙwalwa. Ai gobe ma zan je idan ta kawo mata tsimi in ɗauke. Hamida ko yanda na ga kin fara farin ciki a cikin gidan nan, wallahi ba za ki ƙarasa shi ba. Ƙauyen ɗan haye. Shi ta ce ta ƙaraso gurin garken akuyoyi ta dangwarwa da Rahi abinci tana faɗin, kin jin da yake bugawa ko Rahi? Bari na kwance yake ma, amma wallahi ki wanke min wando na da breziya. Yau satin sa ɗaya ina sakawa. Sannan ga wannan ragowar tuwon sai ki ci, dan ba ƙaramin tausayi kika bani ba. Kuka Rahi ta fashe da shi, dan ko ina a jikinta ciwo yake yi. Abincin da fara kaiwa bakinta duk da jagwalgwalewar da abincin yi. Sai da ta cinye tas sannan ta miƙe tana kuka. Saboda yadda kuka san me tata ta haka ta dawo, saboda yanayin zafi da raɗin da jikinta yake yi mata. Yau inna Shatu ta tafi cin kasuwa domin ta sayar da maganin matanta. Ta san ba za ta dawo ba sai dare. Don haka ta lallaba ta shiga gidan maƙociyarsu Harira. Sallama ta yi mata sannan ta samu guri ta rakuɓe. Harira da ke tsaye ce ta kalle ta ta ce, "Rahi, kin ganki kuwa? Sai ka ce wacce ta kwana a kwata?" Cikin guga ta ce mata, "Waɗawa ne kuma inna ta zane ni saboda aurata da na zubar." Kai, wannan matar ba za ta gama lafiya ba. Maza ƙara son sa miki ruwan wanka kin ji? Ƙarasawa ta samu guri ta tsugunna. Wanka ta da ruwa mai ɗumi. Harira ta bata kaya kala ɗaya sannan ta saka ta ta wanke kanta, ta shafa mata mai. Cikin kuka Rahi ta kalle ta. Dan Allah zaki zama mamata, zan dinga zuwa ina yi miki aiki ina wanke miki kaya, sai ki bani abinci. Dan Allah bani ta mama ban san ta ba, baba kuma kin ga ai ya rasu. Inna Shatu ba ta so na, kulle ni ta a garken awaki jiya. Ta faɗa kuka yana cin ƙarfinta. Hannun Harira ta sa ta goge mata fuska ta ce, na san mariki da zafin sarahi. Ki yi haƙuri, komai zai zama labari. Gobe za mu tafi birni. Idan ba haka ba babu abin da zai hana ni baki abinci har wanka zan ki yi miki. Amma mijina birni za mu koma. Yanzu zauna in yi miki kitso kin ji? Zan baki addu'a yanzu ki daure ki ta maimaitawa. Haki iya. Duk lokacin da kika ga Inna Shatu, ki mata addu'a za ta kasa yi miki komai. Allahumma rabbis samawati sab'i wa rabbil arshil azimi kulli jaran min fulanin bin fulanin aw ahzabihi min kala'iqika an yafrudu alayya ahadan minhum aw yadga azza jaruka wa jalla sana'uka wa la ilaha illa anta. Sai ki dinga faɗin sunan Inna Shatu a inda kika ji an ambaci fulanin bin fulanin. Yanzu mu fara. Haka suka dinga biyawa kusan awa ɗaya har sai da ta tabbatar ta iya ta karanta mata sannan ta batta. Kusan awa 2 tana gidan kamar kada ta tafi. Rabon da ta ji sanyi a cikin ranta tun lokacin da baba yake raye. Rahi, shawarar da zan baki, ki dinga sallah dan Allah. Sannan ki dinga roƙon Allah ya gyara miki rayuwa, ya inganta miki. Yanzu maza ki samu ki bacci. Rahi ta kalli kanta a madubi sai ta riƙe hannun Harira ta ce, Allah ya faranta miki yadda kika gyara ni, wallahi jikina har daɗin sa naji. Rabon da na ji daɗin jikina har na manta wallahi. Babu komai Rahi. Tana komawa gida ta shiga tarka aiki. Duk wani abu da ta san za a saka ta sai da ta yi, sannan ta ɗauko garin tuwo ta yi girki. Wajejen magariba bayan ta zauna tana gyangyaɗi, ta ji sallama shigowar Inna Shatu tare da wasu mata guda biyu. Sauran buɗe bakin da ta shiga yi, sannan ta fara addu'ar da Harira ta koya mata. Duk yadda Inna Shatu ta so ta yi mata maganar kaya, kasawa ta yi, sai cewa ta yi, kin ganta nan na baki ita halak malak. Mata ce ta ce, ba dai kin ce ta iya aiki ba?
Inna ce ta ce, ai ko jaki nan gani nan bari wallahi, in dai wannan yarinya ce, aiki ba a magana. Yanzu dai abin da nake so na ce shine ta haɗo kuma tsanta ne? Da fa'ida sassa ba za mu shiga birni, na gaya miki. Yanzu ga wannan 10,000 ce na baki. So ya ba 10,000? To me kenan? Ai ba ma fara aikin ba. Ki bari a fara, ki haɗo kayan ki mu tafi. Cikin kuka Rahi ta ce, inna ina zan je? Gidan uwarki zaki je, mara kunya kike tambaya ta. Sai ka ce dangin uwar taki ba su kirke ki ba sai ni jakar su kenan. Dalla ki tashi ki haɗa kayanki, za ta kai ki aikata binni. Shege yarinya mai ido a tsakakka. Ke so ba, kada fa ki dawo min da ita, na ban miki billahi lazi. Kwaran kwatsa kika dawo min da ita ina mai tabbatar miki hukuncin da zan muku ba zai muku daɗi ba. Kake da mi inna Shatu, na karɓa. Maza mu je. Ta faɗa wa Rahi da ta ɗora kullun kayanta a saman kanta. Tana kuka. Haka inna Shatu ta hankaɗa ta hau waje. Rahi na kuka da kallon gidan mahaifinta ta fita. Suwaiba kuwa sai faɗa take yi mata. To menene na kuka? Ke da zan kai ki ci arziki. Ai kuka ba naki ba ne yarinya. Idan ba ki son aikata ina da gidan bariki sai na kai ki can. Uban menene kika tsaya baki tafi gidanku ba? Menene kika tsaya ni ce miki? Na ce miki na sake ki Salma. Yanzu ma na sake ki, na ƙara sakin ki, saki uku sau uku sau bakwai. Dama yayar iska irin ki bata cancanci aure ba. Kin ga babban club din da iskanci a gida da mota? Shine zaki tunanin akwai wani abu da nake so a tare da ke? Wa ya san maza nawa kika bi bayan ni? Uwarki da ubanki ma kin zage su tas a gurina. Kina tunanin akwai wani ƙaunar ki ko son ki a raina? Dama burina in kusance ki, to na kusance ki. Sai ubin me? Yanzu kin gama amfani. Ni kamalan mace nake so wacce za ta kula da ni ba ɗai iska mai bin maza ba, mai saba wa iyayenta ba. A'a, ina son mai tarbiyya ba watsatsiya ba. Wani mahaukacin kuka ta saka. Yanzu Talba Allah ya isa tsakanina da kai, Ubangiji ya fi min haƙƙina. Kai ne nan ka watsa ni, kai ka lalata min rayuwa, kai ne ka koya min iskanci. Wannan shine rayuwar da kace za mu yi har abada? Jirgin dariya ya saka ya ce, kin san me yasa na aure ki? Kin sani kuwa? To saboda kin iya dana sada da ke, kuma yanzu na yi, ba zan iya zama da mace mara tarbiyya irin ki ba. Kin ji dai ko? Ki kama ki wuce malama, a koma gidan tsoho. Mahaifiyarsa da ke sakowa ce ta ce, sai dai ta bi duniya, tunda iyayen ai sun tsine mata, ta shiga duniya a fara karuwanci. Zuciyar Salma wani kalar bugawa take yi, gaba ɗaya maji take yi kamar mafarki take yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana zaune Zid ya taka mata kafa ya fita. Ɗakin da ta shiga ta haɗa kayan ta tsaf a akwati, sannan ta sako. Ta fita daga gidan, bakin titi ta zauna tana rusa uban kuka. Yanzu ina za ta nufa, gidan da ta gama tozar ta sa idan duniya? Wayarta ta ɗauka ta ga babu kati, nan ta ƙarasa shagon mai kati domin siya. Sai yake zaune akan dining suna karyawa, kallon barista ta ce, ma na rigima, yau jikina babu daɗi nake jin sa. Murmushi ya ce, mai sirri aiki ɗin cikin sawa kanki damuwa akan wacce bata damu da ke ba. Ni ma gashi kin saka min damuwa. Murmushi kawai ta ce, ai ban komawa. Allah ya sa. Ya faɗa yana mai duba saƙonni a email ɗinsa. Ringin ɗin da wayar da take yi ne babu ƙaƙƙautawa ya saka ta miƙewa. Mani kina yi a hankali please, kada ki faɗi, jikinki kamar babu ƙwari. Ai wayar ce na ji sai kira ake yi, gwaran ɗauka na ji mai magana. Ganin baƙuwar nan ba ya saka ta karawa a kunnenta, tana mai sallama. Sautin gigi ta can kukan da ta ji ne saka gaban ta faɗuwa. Salma lafiya? Suri ta faɗa tana mai ƙara sauraron kukan ‘yar uwar tata. Yazid ya sake ni saki uku Sarayya. Ta faɗa tana ƙara rusa kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya sake ki Salma? Yazid Talba ɗin? Wannan kalmar ita ce kalma ta ƙarshe da Sarayya ta ji, ta kuma ƙara ambata ta faɗi ƙasa. Ba rasa bisa lokacin da yadda kofin hannunsa ba. Da gudu ya sunkuce ta inda jini ke zuba shine abin da ya tayar masa da hankali. Sarayya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Direba kai sauri. Barista ya faɗa na mai kwantar da ita a baya. Ganin direban nashi na neman ɓata masa lokaci. Ya saka shi saurin shiga ya ja mota da wani mahaukacin hon. Dole din makarantar ta shiga, wai ta lalubo a cikin breziyar ta. Hello, in fito ka zo ne? Ban ji amsar da ya bata ba, ya saka ta saurin fita. Tana zuwa daidai gate ɗin makarantar gwamnatin ta ba mai gadi ₦50. Hakan ya saka ta fita ba tare da ya ce mata komai ba. Ziri kuma ya buɗe mata mota ta shiga. Tana shiga ya sauke idonsa kan ƙirjinta, cikin yaudararriyar murya ya ce, "Baby na kin kyau. Na ji kin ce za mu yi magana ɗazu a waya. Maganar menene?" Zakiya ce ta ce, "Dama an kwan ƙawata ne, 3,000 nake son tambayar ka. Baby 3K fa kika ce. Aikin fa ƙarfinta." Ya buɗe wani wuri a cikin mota ya ce, "Gashi." Ya aje mata bandar ɗin 1,000 akan cinyarta. Sauran zabura ta ce, "Duk wannan?" Murmushi ya cikin ransa, ya san ba za ta yi masa wahalar jan hankali ba. A fili kuma sai cewa kina buƙatar ƙari ne baby, ko ba za su isa ba? No, na gansu da yawa, na gode, ta faɗa. Zinne ya saurin kamo hannunta ya shiga murzawa ya ce, "Baby, everything for you." Wani daɗi ta ji, kawai sai ta tuna da soyayyar Turawa. Su ma haka suke yi su riƙe hannun juna. Ashe dama ita ma za ta yi? Ba ta yawo ne ba, ta ji bakinsa cikin nata.
Cike da zumuɗi ta shiga responding tana limshe ido. "Baby, kin iya dama?" Zai ya faɗa yana mata wani wawan kallo. "No," ta ce masa. "To ki shirya min baby na, zan ji yadda ke daɗi, kin ji? Kin ga motar nan? Zan baki ita kyauta, duk ƙasar da kike so zan kai ki. Yanzu ina da meeting anjima, za mu yi waya. Ga wannan wayar da na siyo miki, iPhone 13 Plus ce." Wata runguma ta yi masa yana mai limshe ido yana ƙara matse ta. Zuciya irin ta mahaifiya, zaune take gefe guda, kuka take wanda babu wanda ya san dalilinsa. Ya Allah, dama ina iya jurar rashin ta, yanzu kuwa kamar ƙara min ƙaunar ta ake. Ya Allah, ka saka mana abin da ya zai yi min. Abdulkarim ne ya shigo ya ce, "Au, da kina son da kika kwashe mata albarka? Na ce muku lamarin yarinyar nan addu'a ku yake buƙata, amma kowannen ku ya huɗu ke zuciya. Wallahi lamarin soyayya sai Allah. Duk bayanin da za a yi maka billahi lazi baka ganewa, in dai baka yi. Kai ma ka san ina son Salma sama da duk yaran nan. Ka san ɗabi'unta yafi na kowanne cikin yaran nan. Ka sani dai lokaci ɗaya ta canza. Abdulkarim, dan Allah ko zaka je ka ji min yaya take." Bai san lokacin da hawaye ya wanke masa fuska ba. Uwa kenan. Komai kai ba ta cire ka a cikin ranta. Saurin tashi yana goge fuskarsa. Ya ce, "To zan je. Ki daina kukan nan, ki ta yi mata addu'a, kin ji?" Abdulkarim, mugayen mafarkai nake yi a kanta. Yanzu ma mafarki ne wai wani bakin maciji ya sare ta a hannu. Tana ta kuka tana neman taimako na. Fita kawai ba tare da ya ce mata komai ba, dan ba ƙaramin rauni zuciyarsa ta yi ba. Uwa ba abin wasa ba. Bawa bai gamawa lafiya inda yana bata mata. Duk irin abin da Salma ta yi amma ta ɓoye kanta tana mai kuka da nema mata sassauci. Yaya kin kira ni kuma kin sa ni gaba kina mun kuka? Lafiya? Abu da dama haka maza suke? Dama Ahmad zai iya kwanciya da wata diyar sama da ni? Abida da dariya ya subuce mata tace, irin ki guda uku Allah ya halatta masa. Yanzu dan Allah baki ga yanda yake wa Hamida ba? Da zama farko su ta da abinci har bakin motarsa. Abida aranta tace an zo gurin. To yayi ki ma sai ki fara ai. Ai abin ba wani abin damuwa ba ne ba. Duk abin da kika ga tana masa sai ki ke ma. To Abida, ni ma zai dinga jana a jiki kamar Hamida? Me zai hana yaya? Ai mijinki ne. Sai dai matsalar ke baki saba masa da haka ba. Gashi wata za ta koya miki. Allah sa ya burge shi. Kin ji warin da gabana yake Abida, gabana ya riɓe. Yanzu ba dama na saka wando sai dai na gan shi ya jike da ruwan wari da kuraje. Subhanallah, garin yaya? Me yasa me ki? To kin ga likita? Maganin da antimi kin yi amfani da shi? Yanzu dan Allah ya wannan abubuwan baki kika jawo kanki ba? Wannan wace kalar wayewa ce? Ko ya baki shawara yayi sai ki gan shi kamar mahaukaci. Yanzu daga kankara sai ruwan sanyi su ne abubuwan da kika kware gurin sha. Maganin sanyi ba kya sha, shebin ba kya yi. Yaya ta yaya ba za ki samu matsaloli ba? Abida, ki taimaka min dan Allah. Dariya sosai Abida ta yi. Ta ce, yau ya ce da ɗan da Allah? Kina so mijina ya dinga wulaƙanta ni ne? Kina so ya ki ta samu baya a wurin mijinta? Ban san ko ɗaya yaya. Yanzu dai magana gaskiya, ki bar shan ruwan sanyi a koda yaushe. Sannan AC ɗin ɗakin ki, ki ba ta hutu. Ya zama na koda yaushe kina shan haɗin shayin nan. Na'ana a cokali 3, kanumfari cokali 1, babban cin abinci nake nufi. Tafarnuwa guda 1, sai citta cokali 1, sai habbata sauda cokali 1, sai kirfa cinnamon cokali 1. Ki sa ruwa a dafa miki su dahu, kina sha kullum kofi 2. Gaban ki kuma ga ganyen magarya nan, ki dafa da ɗan kanumfari da gishiri kaɗan da garin habbata sauda. Ki tafasa kina wanke gurin da shi, insha Allah za ki warke. Sannan ki haɗa man kwakwa da man zaitun da man habbata sauda, kina shafawa a gurin. Insha Allah sai kin nemi kurajen kin rasa. Sannan yaya, ki sani fa shi aske gashi sunna ce, dan Allah ki daina bari yana fito miki. Wallahi ni'ima ki ma sai ta fa fitowa idan kina sheban gaban ki. Nagode sosai kanwata, yanzu ma zan yi da kaina. To, ba za ki haɗa da ita dan na ɗan ƙara koyon abubuwa Abida. Suna da yawa wanda zan haɗa ki da su. Amma yanzu sauri nake yi. Ki yi wannan magana, DJ sunanta, za ta yi class free a WhatsApp. Ki yi save number tata. Sai ki ce mata kina son ki shiga ajinta na kayan mata, za ta baki link. Wannan ce number tata, insha Allah za ki ƙara sosai. Har ɓangaren girki da sauransu. Yanzu ki fara abubuwan da na ce miki. Sannan idan kina shan shayin nan za ki iya saka zuma. Sannan ba sai kin sa tafarnuwa ba, ba kiya so. Ki haƙura da wando har sai kin warke. Saboda idan ana maganin infection kina saka wando zai iya kin warkewa. Yanzu duk wani Hamidan kika koya? Jiya da kanta ta bani lambar Dija. Duk wurin Hamida na koya yaya. Abida, na shiga uku na lalace, yanzu kishiya irin Hamidan nan ta yaya zan yi da ita? Kai yaya, sai ka ce ba ɗiya anti ba? Zan miki bayani gobe, ina sauri. Cikin hukuncin Ubangiji da tsarewar shi ba abin da ya samu cikin Sarayya. Da taimakon doctors da nurses suka yi nasarar tsayar da bleeding ɗin da take yi. Bayan an yi mata fixing ɗin drip, likita ya fito daga ɗakin da aka kwantar da ita. Cike da tashin hankali Barista Suleiman ya nufe shi. "Doctor, ya jikin matata? Ko ba abin da ya sami bebin mu?"
Kusan a lokaci ɗaya Barista Suleiman ya aika wa da doctor waɗannan jerin tambayoyi. Alhamdulillah, mun yi nasarar tsayar da jinin da ke zama mata. Sai dai gaskiya barista, ba zan ɓoye maka ba, akwai abin da ke damun matarka. Domin yanzu haka jininta ya hau sosai. Da matuƙar wahala idan lokacin ta yayi ta iya haihuwa da kanta, dole sai mun yi mata CS. Kafin lokacin haihuwar ta ya cika, tana buƙatar bed rest. Ka dage wurin ganin ka hana ta tunani. Wani irin gumi ne ya karyo barista sosai ya shiga damuwa bayan ya yi wa likita alƙawarin kiyaye dokokin nasa. Suka yi musabiha, likita ya wuce ofis ɗinsa, shi kuma ya shiga ɗakin da Suri take. Kujera ya jawo ya zauna a saitin da fuskar ta take. Yini ɗaya har ta yi muguwar rama. Ɗayan hannunta da bai da drip ya kama yana murza tafin hannun nata a hankali. Yayin da can ƙasan zuciyar shi yake jin matsananciyar tsanar Salama, domin ya tabbata ita ce silar shigar Surayya wannan hali. A kan hanyarsa na zuwa asibiti ya kira lambar da ta kira Suri, sai ya ji muryar Salma tana kuka. Bai ba son kukan nata da kiran da ta yi wa matar tasa ba, ya katse kiran gami da switch off ɗin wayar gaba ɗaya. Wuri Salma ta samu ta zauna a cikin unguwar da iyayenta suke, ta kasa ƙarasawa gidan nasu. Daga inda take tana hango gate ɗin gidan nasu da shige da ficen da mutane ke yi a gida. Sai dai ba ta da ƙwarin gwiwa zuwa koda daga cikin katangar gidan ne, balle ya kafa ta taka cikinsa. Tun tana da kuka da hawaye har ta koma kukan zuci mai cike da zallan nadama. Kwakwalwarta ta shiga mata backwards ɗin furcin da ta yi wa baba a ranar da za ta bar gida. Ido cikin ido ta kalli baba cike da rashin kunya da fitsara. Ta ce, "Baba, ka kwantar da hankalinka, in dai gidanka ne na bar shi bari na har abada. Bana fatan ko a cikin bacci na ne mafarki na zo wannan bakin gidan da babu komai a cikinsa sai takaici da tarin bakin ciki. Yazid Talba da kuke gani ya fi min kowa da komai da ke cikin duniya. Muddin ina tare da shi ba abin da zan yi da ku." Kasa ci gaba da tunani tai, sai kawai ta fashe da matsanancin kuka tare da kifa kanta a tsakanin gwiwoyinta, ta ci gaba da shashsheka kukanta. Tabbas Yazid Talba ya cuce ta, ya zama sanadin raba ta da iyayenta. Shi kuma ya kasa zama da ita, ya wulaƙanta mata rayuwa. Ya mata taban da har ta kuma ga ubangijinta ba zai goge ba. Tafiya kawai da yake yi biye da Suwaiba ba tare da san ina suka nufa ba. Tun kafin su karasa bakin titi suka samu babur ya ɗauke su. Overload suka yi har zuwa lokacin Rahi ta fasa kuka ba. Ganin kukan nata ba mai karewa ba ne ya saka Suwaiba ta saka mata rangwashi a tsakiyar kai. Tana faɗin, "Ke Rahi, wallahi azum idan baki rufe min murƙumin bakin ki ba, sai na ci uwarki da ubanki. Ina laifi na dan na ceto rayuwarki daga ƙangin bauta? Ko kin manta a garken awaki aka kwanto min ki? Ko ka sai in nace ta tafi ke daraja da kima? Banda sakarci da wata ƙuruciya, Allah ya rabo ki da wahala, maimakon ki gode masa amma tsabagen butulci irin na ɗan adam, wai kuka kike yi? Ko dai ki haɗe kukanki ko kuma na wullar da ke akan babur ɗin nan. Ni nan da kike gani na fi in nace ta mugunta. Wanda ki kama kanki da ni." Jin abin da Suwaiba ta faɗa ya haddasa wa 'yan hanjin cikin Rahi kokawa. Cike da tsoro ta haɗiye kukanta. Har suka iso ƙauyen su Suwaiba ba ta sake koda dogon motsi ba, domin ta tsorata da Suwaiba matuƙa. A nan za su kwana sai gobe da sassafe su ɗauki hanyar zuwa birni. Ko da suka iso ƙofar gidan Suwaiba ana kiraye-kirayen sallah magariba. Ba laifi gidan Suwaiba ya fi nasa tsafta. Domin kuwa tun shigowar Rahi tsakar gidan take rarraba idanuwa. Kamar daga sama Rahi ta ji sauka guntun tabarmar kaba a kan fuskarta. Suwaiba ta cilla mata tana faɗin, "Ga tabarma nan ki shimfiɗa tsakar gida ki kwanta. Bana kwana da baƙi a ɗakina." Tana gama magana ta juya ta shige ɗakinta har da su turo ƙofa. Wasu zafafan hawaye suka silalo wa Rahi a kumatunta. Bata damu da ta goge su ba, ta duka tare da ɗaukar tabarmar, wacce ita da babu duk ɗaya. Ta nemi guri ta shimfiɗa. Har ta zauna sai ta tuna da nasiha da Harira ta yi mata dangane da sallah. Saboda haka ta tashi da sauri ta ɗauki wata tsohuwar buta da ta farfashe. Ta ɗebo ruwa a tukunyar laka da ta gani a kusa da ɗakin Suwaiba, ta yi alwala. Tun daga yanayin da take gudanar da alwala za ka fahimci bata san komai ba na daga addininta. A haka ta dungura sallar, ita kanta bata san adadin raka'a nawa ta yi ba. Sai da ta gaji sannan ta sallame tare da rafka tagumi. Wata mashahuriyar yunwa take ji, shi ya saka ta kasa kwanciya, sai kifkif da idanuwa take yi. Tana jiran Suwaiba ta kawo mata abin da za ta taɓa. Har dare ya raba tsaka ba Suwaiba babu labarinta. Dole Rahi ta jawo kullun kayan da ta yi matashi da su, bata daɗe da kwanciya ba bacci ya ɗauke ta. Cikin yanayi na wanda yake cikin maye, Shafi'u ɗan Suwaiba ya shigo gidan. Da ka kalli fuskarsa za ka ga wani ƙaton taban yankan wuƙa a tsakanin gefen hancinsa zuwa ga kumatunsa. Shafi'u ya yi ƙaurin suna wajen sace-sace da shaye-shaye ga kuma yi wa 'yan mata da ƙananan yara fyaɗe. Ba shi da aiki sai yawo da karnuka, suna yawon farauta, da sun yi karo da kaza ko agwagin mutane suka yi. Yana shigowa ya tozali da Rahi kwance a tsakar gidansu. Cikin hasken farin wata ya shiga ƙare mata kallo domin ya tabbatar da abin da idanuwan shi suka gane mishi. Sai dai matsa saka idanuwan shi ya ga tabbas mace ce, ƙaramar yarinya a kwance. Ko bai tambaya ba ya san ɗaya daga cikin 'yan aikin da inna shi take kawowa ce. Jikin shi hawan rawa yake yi, ya shiga kwance ta zugen wandon shi. Cikin sanda ya isa gurin Rahi, yana zuwa ya afka mata. Alhamdulillah, to yan tsakar gida. A nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 12. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku tula da kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa.
Haka zalika, ku ci taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.
Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. To yau ma da ƙarfi na nake tafi. Ina mata waɗanda zaki ga in sun sa skirt, sun sa wando, ga baki ɗaya dai abun ba fasali saboda ba baya. Mace ba baya, babu hips, sai a hankali. To gashi nan, wannan dai da kuke gani na mazaunai ne. Yana da matuƙar kyau, babban kaya ne fa. Yau wato kamar yadda kuke gani, wannan cream ne, ga kuma capsule ɗinsa. Waɗanda ba sa juran dama kunu ko da yaushe suna yawan ce mun a kawo mana na capsule, to ga na capsule nan. Wannan abinki kawai kullum zaki ɗauka ki haɗiye kayanki, sannan ba shi da side effect, yana da kyau sosai masu buƙatar mazaunai. Yawwa, gashi na wannan cream ne, ga capsule ɗinsa. Sannan waɗanda ba sa son capsule shi kuma ga naku nan, kuma ba a bakku a baya ba. Wannan na gari ne, dama shi ake kamar kunu, sannan ba sai kin yi wahala zuba madara ko wannan ba, shi kaɗai zaki dama ki sha abinki. Ga oil nan, wannan oil ne ga shi nan na shafawa. Wannan kuma gari ne, dama shi ake kamar kunu, shi ma dai yana da kyau sosai. Mazaunai dai, in dai mazaunai ne matsalar ki, ba baya ba, ba hips ba duwawu, to wannan dai insha Allah kika amfani da shi an wuce gurin. Gashi nan, ga kuma nan cream, ga capsule. To insha Allahu kowanne kike buƙata gashi nan available.